Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwaɗayi mabuɗin wahala, kashi na huɗu. Malam Salisu, yanka mata na 500 zan biya. Kai, lalle ina da sa'a, na zaro ido ina kallon shi. A hankali ya ce, ko ba kya so? Na rasu yadda kai haɗe da sakin fuska, ganin banza ta samu na ce, an maka kyauta ka mayar? Mai nama yake ce da dariya, gaskiya ki kanwata, sai dai ki ba hankali, wancan da ke ganin shi ɗan iskan duniya ne. Ya watsa min harara. Ke ƙarya yake, sai in kwana ɗaki ɗaya da budurwa ban kalle ta ba. Na murmusa lokacin da aka miƙo mini nama, ni kan mai ruwana da iskancinsa, ya daɗe bai yi ba don uwarsa. A hankali na ce, godiya nake yayana. Ya taso ya biyo ni na tambaya ta lambar waya, ban yi tunanin komai ba na bashi. Sai dai bana jin zan iya soya da wannan ɗan tashar, domin daga ganinsa ba zai wuce ɗan bumburutu ba. To me na sama ya ci bare ya bani ƙasa? Naman da ya bani kam na gode, domin ban iya cewa a'a ba. Idan kuma ya matsa mini sai dai in bashi a inda zan dinga samun nama. Abu ɗaya na lura da shi, muddin zaka saka wa maza fuska babu makawa sai sun kula ka, kuma sai sun maka zancen banza. Na ɓoye nama na shige da shi ɗaki, na saka a ƙasan katifa na ɓoye. Ko da Umma ta tambaye ni kitson da naje, sai na ce mata na iske ana yi wa wata. Kuma ba a gama mata ba aka kira mai kitson babanta ya rasu. Muka tare muka yi ta jimami. Ban fiddo nama ba sai da na bari Umma ta fito waje shan iska da daddare. Sannan na ɗauke shi na saka cikin hijabi na hau abin sallah. Na kabbar sallar ƙarya da yake ɗakin babu fitila, sai na cigaba da cin abuna ina sallata. Ina ganin Umma ta shigo na sallame ta. Ta yi jim kafin ta ce, "Kamshin me nake ji a ɗakin nan?" Ne banza da ita kamar mai addu'a. Ta yi tsaye tana buɗe hanci, a hankali ta ce, "Kamar ƙamshin tsire." Na ƙyalƙyale da dariya ina faɗin, dama idan mutum ya daɗe bai ci nama ba to komai ma ƙanshinsa yake. To akuliya ce na sha Umma kuma ta ƙare. Ta ɗaure fuska tana faɗin, kuma haka kika yi sallah baki kuskure baki ba? Na ce wannan tsakanina da Allah. Ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta fita ba tare ta ce min komai ba. Cikin satin da yaya Sadiq ya shirya tafiya Adamawa gurin iyayensa domin ya jaddada musu magana auren mu, sannan ya saido shanu ya zo ya hidimar biki ya kuma ƙara jari. Da daddare shigo na je na tambayar Umma ina nake. Ta ce tana can tana ibadarta. Ya ce lazimi? Ta kalle shi, tab, wa ya faɗa maka Zainabu na ɗaukar carbi yanzu? Ya ce ai ba dole sai da carbi za ta yi ba Umma, ga hannunta? Ta taɓe baki, hannun Zainabu kamar na latsar waya ne. Ya saki murmushi mai sauti, latsar waya ne ibada Umma? Ta ce eh mana, domin yadda ta ba wa waya muhimmanci bata ba sallah ba. Ya yi shiru ba tare da ya ce komai ba. A hankali ta kuma faɗin, in kuma rasa me take yi da wayar. Ya ce game ko Umma? Ta ce sai dai chatin a Sadiku. Ya girgiza kai, ba na tunanin haka. Sannan ya miƙe ɗago labulen ina kwance a katifa cinyoyina duk a waje. Da sauri ya saki labulen ya ja baya haɗi da sallama. A maimakon in gyara jikina in rufe sai ma ƙara tattare zanin ne ina so su cinya ta. Na amsa sallama ciki ciki kamar bana so. Cikin sanyi murya ya ce, in shigo Zainaba ta? Na ce zan hana ka ne? Ya sake shigowa a tunaninsa ko na gyara jikina, sai dai ya saurin sadda kansa ƙasa, ya janyo hijabin Umma da ke sagale bisa ƙyaure ya yafa mana a cinyoyina yana faɗin, Zainaba ta, jikinki duk a waje. A fusacen tashi zaune ina faɗin, me haka? Ina ruwanka da buɗewar jikina? Yayi yar siririyar dariya yana faɗin, Allah ya baki haƙuri. Na ga na shigo kuma jikinki duk a buɗe shi yasa na rufe gudun kan in ga haramun. Na watsa mishi harara. To kiranka ne? Idan ba za ka iya gani ba ka fita, ni iska nake sha. Ya waro ido, iska? Ai sai ki fita waje Zainabu, ba wai ki buɗe jikinki ba. Kai tsaye na ce, in ce kamar gidan ubana nake ko? Na ƙara shi magana tare da yayi labulen ina hararar shi sama da ƙasa. Yayi saurin ɗauke kanshi yana kallon taga. A hankali ya ce, mai da wuƙar Zainabu. Na yi watsi da shi, cikin sigar lallashi ya ce, wa ya taɓa minki, Umma ko Baffa? A ƙagara na ce babu. Ya kwantar da murya yana faɗin, to kuma fushin na menene? Na ce takura ce ban na so. Ya lankwashe kai ya ce, to ki yi haƙuri. Na yi watsi da shi na ɗauke kaina gefe. A hankali ya ce, kin haƙura? Na gyaɗa mishi kai. Ya saki tattausan murmushi yana faɗin, idan da gaske kin haƙura ki taimaka ki rufe min wannan tsadaddan jikin Zainaba ta. Kin ga bai kamata na gani a bilis ba. Raina ya ɓaci, ba zai taɓa bari na in huta ba muddin yana zaune a nan. A fusace na ce, wallahi ba zan rufe ba tunda ba kiran ka ne ba. Da mamaki yake kallo na a sanye ya ce, a Saddiƙu ne fa. Na ce ko ma wane ne? Ya murmusa, Allah ya huci zuciyarki. Dama ban kwana na zo ne miki. Gobe da asuba zan wuce Adamawa kuma zan yi wata 2 kafin in dawo. Gashi ƙauyen mu babu sabis. Ki kula da kanki Zainaba ta. Kai tsaye na ce Allah ya kiyaye. Ya ce kaɗai. Na miƙe tsaye, mu tafi in kwana a ɗakin ka da asuba sai mu tafi tare. Ya kwashe da dariya, Zainabu manya. Ba haka nake nufi ba, kalmar nan nake bara. A raina na ce ai sai dai fa barar. Abin da aka taso ana yi kenan tun ana yara, sadaka ba? Aikin kenan. A fili kuma harara na watsa mishi. Wacce? Na tambaya. Ya ce ‘yar I love you ɗin nan in ji Bature. Takaici ya cika ni, ko I love you ma bai iya faɗa ba cikin gayu. Sai na ji kalmar san bata dace da bakinsa ba, kuma haka shi zan aura? Mutumin daban da zauren babba babu inda ya matsa neman ilimi. Zalla karatun allo, ta rayuwa za ta kasance min da wannan bagidajen? Ta ya zan nuna mutumin da ko masters bai da shi a matsayin wanda zan aura? Sai ka ce ni ba a sakandare na tsaya ba. Wani dogon tsaki na ja, ya kalle ni na kalle shi, na wurga mishi harara na ce, lafiya? Ya yi shiru zuwa can ya ce, tsaki kika Zainabu bayan kuma kin san na tsani tsaki. Na ce sai kuma aka ce da kai nake? Ya girgiza kai ba tare da ya ce komai bai juya zai tafi. Sai kuma na ji babu daɗi a raina yayin da tausayinsa ya kama ni.
Da sauri na sha gabansa na ce, "Ka yi haƙuri, akwai ni da iya ba da haƙuri." Ya saki siririn murmushi, "Babu komai Zainaba ta. Allah ya kiyaye hanya ya maido da kai lafiya," na faɗa a hankali. Ya ce, "Amin Zainaba ta, tsaraban me kike so?" Na ce, "Duk abin da ka gani ya burge ka, ka sayo mini ya Asaddiku." Da yake maganar badawa ce, nan da nan na saki fuskata, ya murmusa, "Insha Allah." Har ya juya zai tafi, ya kuma juyowa ya ciro siririn zoben azurfa da ke ƙaramin yatsansa na dama, ya miƙo mini yana faɗin, "Ki sa a hannunki, duk lokacin da kika kalle shi na san zaki tuna da ni." Na amsa na juya ina faɗin to, domin na fara ƙosawa da zancensa. Gaba nake da in gaggasa mishi magana idan bai tafi ba. A sanye ya juya ya fice yana waigina, yayin da na bi lafiyar katifa na cigaba da latsar wayata. Bayan sati ɗaya, SS ya kira ni yake faɗa mini ya siya mini sabuwar waya kamfanin Joni, launin ja mai fingerprint a gaba. Na duka tsalle ina ihun daɗi. Allah ya taimake ni, ni kaɗai ce a ɗakin. Na tambaye shi, "Yaushe zaka zo gida ka kawo min?" Ya ce, "In zo gidanku kenan Zibi?" Na ce, "Eh mana." A hankali ce, "Alaran ma zai banni kuwa? Kin san ina gudun wulakanci, sai dai ke ki zo ki karɓa." Na yi shiru ina sauraron sa. Daga cikin da ya magana bai so zuwa gidanmu ba. Ni ma kuma bana buƙatar zuwan nashi. Domin na tabbata ba zai bani na fita bare na amshi wayar. Domin an riga an samu na rana da Asaddiku. A hankali na ce, "Shikenan, da maraice zan zo shago sai in karɓa." Da sauri ce, "Ina?" Na ce, "Shagon kamar yayana." Kai tsaye ce, "Wani irin shago kuma Zibi? Waya fa zan baki ba kayan shafawa ba." Na ce, "To ina zan ganka in karɓa?" Ya ce, "Zan miki kwatancen ɗaki na, sai ki zo nan ki amsa kawai." Na waro ido yayin da gabana ya faɗi, a sanye na ce, "Ɗaki kuma? Me zai hana a shago? Gaskiya a'a." Cikin rashin damuwa ya ce, "Idan ba za ki iya zuwa ba shikenan, ba matsala, kin ga na huta." Bai jira amsa ta bai katse waya sai bani riƙe da waya a kunne. Jiki a sanye na soke ta bisa cinyata, ne zugum ina tunanin mafita. Allah ya sani ina buƙatar wayan nan domin na gaji da riƙe Vivo. Kaf ƙawaye na babu mai ƙaramar waya kamar ni. Shi yasa yanzu ma idan na shiga ƙawaye nake ɓoye ta a hijabi. Uban tagumi na rabka ina tunanin mafita, in je ko ka in je. Gashi ni ban taɓa zuwa ɗakin saurayi ba. Ji ne ƙwalla sun cika mini ido. A zahirin gaskiya ba zan iya wuce wannan wayar ba, domin ina buƙatar damawa. Ina so in fito da wayata a gaban kowa. Ina so idan aka kalle ni a tabbatar da ni babbar yarinya ce. Ina da buƙatar fara uploading sabbin hotuna a Facebook ɗina. Ina buƙatar yin WhatsApp da Instagram, domin wannan da na buɗe take fara hooking. Gashi ko kyamarar kirki ba ta da shi. Ban aune ba shi Umma ta dawo tana tsaye bisa kaina, sai jini tana faɗin, "Lafiya kike hawaye Zainabu, me aka miki?" Samun kaina ne da faɗin, "Baban su ƙawata ne ya rasu, yanzu Shafa'atu ta kira ni take faɗa mini." Ta ce, "Subhanallahi, yaushe?" Na ce, "Ɗazu da safe." Cike da jimami ta ce, "Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi." Na amsa da amin Umma. Na goge ƙwalla ina faɗin, "Shi yasa jiya bata je school ba. Allah sarki Saratu Garba, wallahi tausayin ta nake Umma." Ta kalle ni a sanye ta ce, "Zainabu, ya za a yi? Allah da ya ba su shi ya karɓe abinsa. Addu'a kawai za mu yi mishi domin duk mai rai mamaci ne. Allah ya ba su haƙurin rashin sa." Na ja majina ina faɗin, kuma Umma kullum ya kai ta makaranta wallahi sai ya bi mu da 50 50.
Ta kalle ni cike da tausayawa. Kafin ta bani amsa na kuma tambayar ta. In shirya an jima idan su Shafa za su je gaisuwa in bi su mu je? Ta ce, "Wace unguwa?" Na ce, "Ɗan Garoro." A hankali ta ce, "Akwai nisa Zainabu, kuma kin ga alaramma ba ƙaunar fitan nan yake ba. Ko kiɗan da yake yawan fita shi ma dan ya zama dole, amma har magana ya ce a dinga zuwa gida ana miki." Na shagwaɓe murya, "Kai Umma, Allah ba za mu daɗe ba. Kin ga babu daɗi sai ɗin mu ɗaya a ce babanta ya rasu kowa ya je mata gaisuwa, ni ce kawai ban je ba." Ta yi jim kafin ta ce, "Ta nan za su biyo miki?" Na ce, "A'a, gidan su Shafa'atu za mu haɗu, ita ce akan hanya, daga can sai mu wuce." A sanye ta ce, "To ki shirya, bari in tambaya miki alaramma." Na ce, "Har da kuɗin mashin Umma." Ta gyaɗa kai ta nufi ɗakin babba. Ni kama wayata na fito na tura wa Isa saƙo. "Ka turo mana address ɗin, ganin nan zan zo in amsa." Nan da nan ya maido mini reply ɗauke da address ɗin shi. Na shige ɗaki na shafo turare, sannan na ɗauko zumbuɗaɗɗe hijabi na har ƙasa da niƙaf na sanya. Umma ta miƙo mini 200, ta ce baffa ya ce in hau mashin. Na karɓa na ce na gode. A sanye ta ce, "A kula da mutunci Zainabu." Na kalle ta kamar ban fahimci abin da take nufi ba, na ce, "Ban ɗauke ta ba Umma, ko jaka ban ɗauka ba." Ta watsa min harara tana faɗin, "Ki kula da kanki nake nufi." Na ce, "Ayyo, insha Allah." Na juya na fice tana kallo na. Direct ɗakin shi na nufa da yake bai da wahalar ganewa. Na tsaya farkon lungun na kira shi na ce na iso. Ya leƙo ya fito ni da hannu. Da yake lungun babu kowa ne saurin shigewa ɗakin ya tura ƙofa ya rufe. Na kalle shi daga shi sai gajeren wando, ga wani irin wari da ɗakin yake yi. Ko ina kace-kace inda ka san ɗakin mahaukaciya. Na taɓe baki ina faɗin, haka kawai ka sa na yi abin da ban taɓa zato ba. Na ƙara shi magana tare da ɗage niƙab ɗina. Ya saki murmushi yana riƙe wandonsa, a hankali ya ce, "Ai kin ga na tabbatar ina da babban matsayi a gurin ki baby na. I'm proud of you. Wallahi babu abin da zaki tambaye ni in gagara yi miki shi." Ne murmushi ina faɗin, "Shikenan, ɗauko min in tafi, sauri nake." Ya rungume ni a jikinsa, warin hamma ta saye da ke ni. Na kawai da kai gefe a raina ina faɗin, ƙazamin banza ɗan iska. A fili kuma tambaya nake, menene haka SS? Ya ɗaura kanshi saman kafaɗa ta yana faɗin, "Me kika gani?" Na ture shi. Ni dai ka bani in zaka bani, na faɗa maka sauri nake domin sai da ni ƙarya sannan na samu na fito. Ya kalle ni lokacin da yake lashe labbansa ya ce, "Kin ganta can tana caji." Na juya na kalle ta, ban san lokacin da murmushi ya subuce mini ba. Ganin faskekiya da ita kuma sabuwar dal launin ja kamar yadda ya faɗa. Muryar shi na tsinka yana faɗin, har da memory 16 gig na saka miki, da kuma line Airtel da recharge card na 500 a ciki. Wani daɗi ya kama ni na washe baki ina faɗin, "Na gode yayana." Ya ce, "Aikin faka a gurina, kuma nan da wata ɗaya ma zan canza miki wacce tafi wannan komai baby."
Ya ƙara shi magana tare da rungumo jikinsa, haɗe da rufe mini baki da nasa bakin da ke warin gyaɗa. A tunanina abin iyanan zai tsaya, amma sai na ga yana ƙoƙarin ɗage mini hijabi, haɗe da jefa hannunsa cikin rigata. Na ture shi da ƙarfi ina jefa mishi harara na ce, wai me haka? Ya limshe ido, amma ai kin san ba zan ɗauki waya ta 15,000 in baki haka kawai ba tare da kin rage min zafi ba. Gabana ya faɗi, ina son waya amma bana son yi iskanci tunda aure na ya kusa. Ban aune ba sai jini ya jawo ni jikinsa, muka faɗa bisa katifarsa, yayin da wani irin hamamin zarniya da ke hanci na. Na yunkura zan tashi yasa dukkanin ƙarfinsa ya maido ni, yana faɗin kina son waya ko a'a. Murya tana rawa nace ina so. Yace sai ki saki jiki minti 10 na yi na gama. Nace kiss? Ya dalla min harara. Akan kiss zan baki waccan wayar? Nace to me? Kai tsaye ya ce sex. Na zaro ido a sanye nace gaskiya a'a, ka canza wani. Yace kin dai ji abin da na faɗa, don haka zaɓi na wajenki. Na yi jim ina tunani, a sanye nace idan shine na haƙura. Da yake hankalinsa ya fara tashi sai ya janyo ni jikinsa ya cire mini hijabi, tare da kurawa ƙirji na ido, da yake yar vest ce a jikina mara hannu. Lokaci guda jikinsa ya fara kirma, ya kai hannun shi yana shashafa ni yana faɗin, so ɗaya fa kawai baby please. Nace dole sai shi zaka yi? Ya marere ce zan baki 5,000 idan muka gama, sannan mu je shago ki ɗauki duk abin da yake so please my love. Na kau da kai, gaskiya a'a bana so na rasa budurci na. Yace ai ni zan aure ki Zibi. Na girgiza kai ina ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ya ƙara janyo ni a ruɗe na faɗin shikenan ba zan saka miki a ciki ba. Zan goga a gefe amma ba zan baki memory da kuɗin mashin ba. Nace na ji ba komai, tunda ai sai an saka a ciki sannan zan iya rasa budurci na, amma a haka babu abin da zai faru. A nawa tunanin kenan. Haka ya cire mini kaya dinga murza mini jiki yana sambatu. Ni kam da na ga zai haɗe bakin mu sai in ɗage kaina sama saboda warin da bakin sa yake. Haka kuma babu abin da nake ji a tattare da ni, domin burina ya gama abin da zai yi bani wayata in kama gabana. Sai dai uban kashedin da nake mishi na kar ka saka mini a ciki SS, kar ka saka mini a ciki SS. Ina jin shi ya dinga goga girmansa a gefen gabana, har ya samu bukatarsa ta biya, duk da ya bata mini gefen cinyoyi. Takaici ya cika ni jin warin sperm ɗinsa na hawan mini kai. Na zabga mishi harara tare da jan bargonsa na goge jikina. Gashi ko toilet babu a ɗakin bari in wanke. Haka na nannaɗe fan ɗina a leda domin ba zan iya mai da shi ba. Na mayar da kayana na miƙe, har lokacin yana kwance gefen katifa kamar gawa. Na nufi gurin da wayan mai caji na cire har da cajar na juya. Har na buɗe ƙofar na je na faɗin, ciro min memory ɗin. Takaici ya kama ni na watsa mishi harara ina faɗin, ba zan ciro ba. Kamar jibobs ɗin memory ɗinka. Ba shi da ƙarfin tashi don haka ya ƙyalƙyale da dariya yana faɗin, jiki ba komai, banza 'yar wahala. A fusace na ce ubanka ne ɗan wahala, sakare ƙaton banza da wata guntuwa abin nan ɗinka kamar ta yara. A fusace ce don ubanki ne yake cewa mai guntuwa abin nan? Na ce ƙarya ne, banza mummuna da kai ƙazamin ƙauye. Ban jira amsa ba na fice ina huci. Ƙaton banza ya saka gabana sai zugi yake mini. Na ja dogon tsaki na tsayar da mashin na haye abuna. A ƙofar gida ya sauke ni, na shiga na iske Umma zaune ta gama tuƙa tuwo, ta tambaye ni har an dawo? Na ce eh, amma ita ƙawatawa tana asibiti ba ta da lafiya. Sai da muka biya muka dubo ta sannan shi yasa muka daɗe. Ta ce Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi, ita kuma ya bata lafiya. Na amsa da amin sannan na shige ɗaki na ɓoye wayata inda na san babu wanda zai ganta. Bana fiddo ta sai na fita ko da daddare. Sai in sa ta cikin kwabar bibo tunda Umma ba ganewa za ta yi ba. Shi kam SS sai da muka yi sati ɗaya ba ma waya, daga baya kuma ya kira ni ya bani haƙuri. Da yake ni ma ina buƙatar sa sai ban ja ba nace na haƙura, yayin da muka ci gaba da soyayyar mu. Tun daga lokacin ya samu fuskar kira na ɗakin sa, don kuwa komai na tambaye shi sai ya ce in zo ɗakin sa in karɓa. Haka zan samu ƙarya da zan ma Umma ko kitso ko gaisuwa, ko kuma da mun tashi daga makaranta in wuce daga can. In je in murje ni ya bani abin da nake so, sai dai ba mu taɓa sex ba, saboda bana son rasa mutunci na. Romance kaɗai muke, sai fa ya dinga goga min girman sa a gabana har sai buƙatarsa ta biya. Ni kan ban taɓa jin tawo buƙatar ta biya ba, haka zan tashi in taho. Wani sa'in gabana duke kumbura, sai dai in dinga tsarki da ruwan zafi har ya koma daidai. Idan Umma ta tambaye ni dalilin tsarki da ruwan ɗumi, sai in ce mata malamin mu ta makaranta ta ce ba a san mace na tsarki da ruwan sanyi. Lokacin da muka kammala secondary school na yi masifa haske da kyau, ga diri kamar ni na halicci kaina. Komai nawa ya soya kamar ba Zainabin Alaramma ba. Dan haka sai samari da manyan masu kuɗin unguwarmu suka yi ca kaina. Sannan ga manyan 'yan siyasa da nake chat da su a Facebook, duk da waɗannan na san ba aure na za su yi ba. Kuma duka a lokacin bai fi sauran wata 2 ba a yi bikina da Asaddiku, domin yanzu na cire yaya. Sai dai kuma duk wanda zai zo ta ɓangaren baba, komai kuɗinsa da takamarsa, kalmar mun mata miji ita ce amsa sa wajen Alaramma. Dan haka duk masu kuɗin unguwarmu sai suka ja baya da ni. Ni kuma ganin haka ga samu ga rashi yasa na ƙeƙashe ƙasa na ce na fasa auren Asaddiku. Domin ba zai yi manyan mutane da suka fi shi komai ba na zuwa neman aure na ana korar su. Yayin da baffa na ya rantsuwa akan ko gawa ta ce sai an kai gidan Asaddiku, muddin yana raye. Na roƙe sa na haɗa sa da girman Allah amma ya gagara sauya zancensa. Dan haka ban da wani zaɓi da ya wuce in haƙura. Gashi cikin masu kuɗin da nake tare da su a Facebook, duk wanda nace ya zo gidan mai magana, wataƙila idan ya ga nacin yayi yawa ya janye magana aure na da Asaddiku, sai su ce in yi haƙuri in yi biyayya, yayin da na gagara gane ba da aure suke nema na ba. Sannan a zahirin gaskiya idan akwai abin da na tsana a rayuwata bai wuce bakin talaucin Asaddiku ba. Hakan ya ja ko murya Asaddiku na ji sai raina ya ɓaci. Na tsane sa bana ƙauna ganin sa domin kowa ya ta yi kira bana ɗauka. Duk da na san sai ya kashe kuɗi kafin ya fito inda sabis yake. Dan har lokacin yana Adamawa bai kammala abin da ya je yi ba. Tun bai gane ba har na fito fili na faɗa mishi. Bana ƙaunar ka Asaddiku, wallahi na tsane ka. Dan Allah ka fita rayuwata ka daina kira na sannan ka je ka faɗa wa babba ka fasa aure na. Muryarsa ta ɗauki ma lokacin da yake tambaya ta, me yasa Zainabu? Kai tsaye nace saboda kai talaka ne, kuma ko na aure ka ba za ka iya cika min burikana ba.
Ya ce, menene burinki Zainabu? Ina da gida, ina da sana'a, sannan Allah ya rufa mana asiri daidai gwargwadon da zan iya miki duk abin da yake buƙata. Na katse shi, zaka iya saya min babban mota? Zaka saya min katon gida? Zaka saya min gold? Zaka fidda ni duk ƙasar da nake so? A wata nawa zaka bani? A raunane ya ce, idan Allah ya hore babu abin da ba zan iya miki ba Zainaba na. Na ce yaushe ne zai hore? Yau? Gobe? Ko zan yi ta jira har ƙarshen rayuwata? Zainaba, cikin ɗaga murya na ce a Sadiku, ni ba tsara ka bace, please ka nemi daidai da kai. Na yanke wayata. Allah ya sani ina son shi amma bana son talauci. Ashe ina yanke wayar ya kira Baffa, ya ce masa ya fasa auren dan Allah a tambaye ni wanda nake so a bani na aura. Shi kam ya yafi. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ina mai baku haƙuri bisa ga rashin zuwan labari jiya. Kamar yadda aka saba na biya bashin sa a yau da ya kira na hutu. Ku yi haƙuri kuma ba yin kaina ba ne domin matsalar kayan aiki aka samu da bani da yadda zan yi sanar da ku. Amma insha Allah yanzu komai zai tafi daidai. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.